أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwar dan adam da addini da kuma lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya haɗa mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, dukkanin wasu bala'o'a, abin da muke ki Allah shi kare mu duk inda muke a duniya, da mu da ku gaba ɗaya. Akwai ɗan tsokaci da nake so in yi akan abin da ya shafi haɗa aure da muka ce muna yi. Haɗa aure da ake yi ba wai muna yin shi ba ne afuwan karazibi. Na gaya muku muna da alƙali a cikinmu, muna da lauya a cikinmu, muna da ɗan sanda a cikinmu, muna da malamai a cikinmu. So da abin da aka ce aure abu ne mai daraja, mai kima, dole ne kuma a daraja shi, a kimanta shi. A na ɗaya kenan. Shi yasa idan ka turo mana lambar wayarka da unguwarka da garinka, za mu yi bincike a kanka. Sannan idan ka turo mana, kika turo mana lambar wayarki da unguwarki da garinki, za mu yi bincike a kanki. Ba zan ɓoye muku ba, tsakani da Allah, duk inda muka bincika muka ga kai ba mutumin arziki ba ne, shaida da ta biyo baya, ke ba mutuniyar arziki ba ce, to ba za dai ki ga mun ki ɗaukar wayarki ba. Ko da kin kira sai mu ce ki yi haƙuri, ana nan ana dubawa. Amma duk wanda ka ga mun ɗauki lambar ta mun ba wani, to both sides ɗin gaba ɗaya mun yi bincike a kai. Wannan shine maganar gaskiya. Sannan abu na biyu, babu yadda za a yi mu haɗa ku aure ba tare da an je an yi test ba. Wannan tasa-tasai da ake yi, hepatitis, HIV da abin da ya shafi sikila, SAS, duk sai an je an yi wannan test in dai a nan ne a garin da muke na Kaduna. Saboda haka abu ne wanda ake yin shi ala basirata. Sannan kuma na ce ba lallai ba ne idan muka haɗa ka da yarinya wai ku daidaita, ko ta yi maka ko kai mata, za a iya samu ba a samu daidaituwa ba. Za ki dawo ki gaya mana, kai ma za ka dawo ka gaya mana, za mu san yadda za a yi. Abu na gaba, ba mun haɗa aure ba ne domin mu mi maka kayan ɗaki, ɗai mi miki kayan ɗaki ko mu baka jari. A'a, mu ma ta kanmu muke. Mu dai muna ƙoƙarin sila ta yadda za mu rage zawarawan cikinmu da 'yan matan cikinmu da samarin cikinmu. Ƙoƙarin da muke yi kenan, mu zaƙulo ta wannan ɓangare, ta wannan ɓangare, iya abin da za mu iya yi na bincike da Allah subhanahu wataala ya sa muka yi, ɗan abin da muke iya yi, a yi aure domin a rage masu zaman banza a cikin 'yan mata da zaurawa. Wannan shine manufar. Amma ba wai mun aure za mu aurar da ke ba ne kuma mu ce wai za mu miki kayan ɗaki, ba mu da wannan ƙarfin. Amma in Allah ya kawo sanadiyyar da za mu iya yin wannan, wallahi za mu yi. Sannan abu na gaba, na ƙara jan kunne ga iyaye. Wannan kayan ɗaki na ba gaira ba dalili a sa ma kai sai an yi kaza an yi kaza, wallahi ku aje shi. Ku yi abin da ya sawwaka, in katifa ce ta samu ku kai ta ɗakin mijinta da ɗan rishenta da ɗan abin girkinta, kayan girkinta. Wannan zaman in ana ce muku duniyar nan ta zo ƙarshe, kuna ganin kamar a'a a'a, to yanzu duk wanda yake rayuwa a cikin duniya ya tabbatar da wannan rayuwar ta zo ƙarshe, duniya ta zo ƙarshe, kala ake yi. So gara ki aurar da yake ta zauna a gidan miji, ta zauna a waje tana faɗala. Kai ma ɗan abin da kake da shi ka yi. Maganar akwati sai an yi akwati uku, akwati huɗu, duk ku bar shi, ku bar aure al'ada. Don girman Allah mutane, mu dawo aure ibada. Mu aure ibada, mu bar aure al'ada. Ta haka ne za a samu natijajjen, za a samu sahihiyar al'umma. Za ku duba sahabban manzo Allah sallama da magabata nan baya baya ma, ku duba yadda ake aure, kuma ga auren yayi albarka. Amma mu mun zo mun cucusa ƙarya, sai mun yi akwati kaza, sai mun mata kaza, sai an yi kaza. Iyaye su ce su sai sun yi mata gado mai arusi na 100,000 kaza, miliyan kaza, kujeru kaza. Waye ya sa ku? Sannan shi kuma a je a ce masa sai ya yi turmi, sai ya yi turamin atamfa guda kaza ne, shi waye ya sa? Abin da kake da shi ka yi ɗan abin da za ka iya yi. Wannan shi ne abin da ake so. Sannan abu na gaba da muke cewa ai aure, ai aure. Auren shi ne Maslaha. Auren shine maslaha ga al'umma. Mu duba mu gani 'yan gudun hijiran da muke da su mata. Mu duba mu gani mazajen da suka mutu suka ban mata. Mu duba mu ga marayun da muke da su. Duk inda ka san akwai marayu a unguwarku ko a garin ka, je ka kidaya ka ga mata da maza wanne suka fi yawa. To yin auratayya mu nan na gaya muku wallahi da muna da kuɗin nan in ana auren mata 10 za mu yi Allah. To amma me kuma ba wai shi ke kaiwa cewa wai in baka da hali dole sai ka tarsasa ba. In ka samu Ahlus sunna wanda za ku iya ɗabbaka sunna cikin abin nan, ba wai sai an sa ƙarya ba, ka nuna mata kai ga sana'a ka, eh daidai sana'a ka, ita ma ta ce eh ga ɗan abin da take da shi wanda za ku zo ku yi auren ku. Mutane dubbai miliyoyi nawa ne sai da suka yi aure Allah ya azurta su. Kai ka sani, kai kanka ka san ba haka kike da ba, ke kin san ba haka kuke da ba. Da kuka yi aure ba haka kuke ba, sai da Allah ya sa aka yi auren aka tafi sannan arziki ya dinga haɓaka. Wannan shine abin da muke kira. Amma ba mu ce wai baka da hali, baka da sana'a, baka da inda zaka tsuguna ka je ka ɗauko 'yan mutane a zo ana ta kakani kayi ba, abin da muke nufi ba kenan. Sai dai idan kana da sana'a, iyaye ku samu masu mutunci, masu addini, masu sana'a, wanda suka fito babban gida, ma'ana shine masu tarbiyya mai kyau, masu addini wanda ake ganin shi a masallaci kowane lokaci, sannan yana sana'a, ko lemu yake siyarwa, ko goro yake siyarwa, ko shushe na yake, in dai da safen Allah ya tashi wa zai ɗauki kaya ya tafi sana'a, ai an gama. Arziki na Allah ne. Wannan shi ya kamata mu sa a zukatanmu. Amma mu mun ce sai dan mai kaza, namijin ya ta sa ido ya ga yar gidan mai kaza sai ya aure ta, bai da ko sisi, ita kuma ba ta da ko sisi. Irin mu ne talakawa ta makale sai mai mota, sai mai haifo, haifo ba haifo ba, haifo take ko menene wannan waya mai ido uku, sai mai shi, sai mai ina mai ita shi zaki ci haifo zaki haɗiya, shine abincin gidanku. So ake samu mai mutunci wanda ya san mutuncin da zai iya riƙe auren. Wannan shine abin da muke nema. Allah ya datar da mu, ya aurar da marasa auren mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya ƙaro mana kuɗi, ya ƙaro mana kuɗi, ya ƙaro mana kuɗi mai aure. Eh, ni babban buri na ai ta aure. Eh, kuma sannan maganar waccan da aka yi kwanaki wai mai kuɗi ta zo ta auri yaro kaza, wa ya hana? Haramun ne? Ai ba haramun ba ne, dan tana da kuɗi Allah ya hore mata, ta ce za ta aure ka, ku ci gaba da kasuwanci, ana business, inda yana da amana, ki fito da kuɗi ki auri saurayinki. Ke ma bazawara mijinki ya mutu ko kun rabu, kina da hali, ku fito a yi a rufa ma juna asiri, da ki tafi ki ta yawo gara kin je kin yi auren. Sai dai in aka yi auren da kika ga dan banza ne zai lalata miki dukiya kaza, ki raka shi. Wannan shine. Allah ƙaro kuɗi mu ƙara aure. Kana manta da subscribe da sharing da comment. Ma assalam.